بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna yau ranar Lahadi, 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a farkon Suratul Balad, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Suratul Balad. Wannan sura ana kiranta Suratul Balad. Makkiyatun, an saukar da ita ne a Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya 20 aya. Sura tana da ayoyi 20. Abinda wannan sura darasinta yake kewaya a kansa, kamar sha'anin surorin da aka saukar ne a garin Makka, tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitar Allah da cancanta bauta masa shi kaɗai, da tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma tabbatar da tayarwa bayan mutuwa da ba da sakamako, waɗansu zuwa aljanna, Allah ka samu ciki, waɗansu kuma zuwa wuta, Allah ka tsare mu. Sura mai girma ta fara da rantsuwa mai girma da garin Makka, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka shi, ya girmama shi sama da sauran garuruwa na duniya gaba ɗaya. Saboda Makka wuri ne na sabkar rahama Ubangiji. A nan ne yujba ilaihi samaratu kulli shay. Wuri ne wanda ake tattaro ‘ya'yan itacen kowane abu. Kuma garin Makka Allah ya san shi harami amintacce, kuma wurin komawa ga mutane. Kuma a cikin Makka Allah ya sanya alƙiblan mutanen duniya gaba ɗaya, ita ce Ka'aba. Kuma Allah ya haramtar da farauta a cikinta. Kuma ya sanya Baitul Ma'mur wanda ke sama ta bakwai ya zama daura da wannan Ka'aba ɗin. Da wani wannan daga cikin falalolin garin Makka. To da ya zan wannan gari na Makka ya tara waɗannan darajoji da falala, sai Allah Ta'ala ya fara rantsuwa da shi. Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gabatar da rantsuwa da shi, sannan kuma sai ya rantse da cewa ya yi rantsuwa da garin Makka a lokacin da manzon Allah yake cikin garin Makka. Shine cewa anta hillun bi hadhal balad. Wannan don ya nuna ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmansa da falalarsa a wurinsa.
Wato rantsuwar da Allah ya da garin Makka ya yi ne saboda kasantuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana a cikin garin na Makka. Kenan, da wannan malamai suke cewa kowane gari da kowace ƙasa tana ɗaukaka da mutanen da ke cikinta. Wato garin Makka ya samu girma ne, ya samu wannan ɗaukaka ne saboda ɗaukakan wanda an haifa a garin, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka al'amari yake a kowane wuri. A nan gare mu nan ba abin da ya sa Sakkwato ta shahara, ta zama ana jinta kuma ana girmama ta, illa albarkar samo Shehu Ɗan Fodiyo da ƙanansa Malam Abdullahi da Sarkin Musulmi Muhammad Bello da sauran almajiransa, waɗanda suka wa addini aiki, sai zama sunan garin yana nan koyaushe, kuma alfarma tana nan saboda ɗaukaka waɗanda suka zauna a cikin garin. To haka ita ma Makka ta samu wannan matsayin. Sannan bayan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya biyo da bayanin halin mutum mai musu ga ayoyin Allah, mai girman kai, mai kangarewa ga dokokinsa, saboda ɗaya abin da Allah ya bashi na dukiya da ‘ya'ya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi sakamakon yadda ya da wannan mutum, sannan ya biyo da dalilai waɗanda ke nunawar ikon Allah da kuma kaɗaita Allah, wanda ya cancanta ga kowane mutum ya kallo akan waɗannan ni'imomi, waɗanda su za su ja shi zuwa ga yadda da samuwar Allah da kaɗaita Allah da kaɗaita shi da bauta. Sura ta yi magana ta ce, "أيحسب الإنسان أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد." Sai Allah ya lissafa ni'imomi ya ce, "ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين." Sannan sura mai girma ta ciranta zuwa ga bayanin ayyuka na gargari waɗanda su ne za su amfani mutum ranar da ya bayyana a gaban Allah ranar alkiyama ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, wato nuna cewa ba abin da zai amfane ka bayan ka mutu ka zo lahira illa imani da aikin ƙwarai. Sai Allah ya gwada mana cewa فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. Bayan da Allah ya ƙara bayanin waɗannan, sai kuma ya bayanin waɗanda suke marasa arziki, waɗanda suke taɓaɓɓu masu hasara, su ne ‘yan wuta kafirai kenan. Allah kiyaye mu daga gare su. Sannan ya yi magana cewa, "والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة." Kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai masu girma a cikin wannan sura mai girma, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad. La ɗin nan za'ida. Ma'anansa uqsimu, ina rantsuwa, bi hadhal balad, da wannan gari, wato garin Makka kenan. Allah yake rantsuwa da garin Makka. Wa anta hillun, alhali kana zaune, bi hadhal balad, ga wannan gari. Ko kuma wa anta hillun, kai halal ne, bi hadhal balad, ga wannan gari, wato an halatta ma ka ci shi. Saboda hadisin Buhari da Muslim da suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramtar da wato garin Makka tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa, kuma ba za ta halatta ba ga wani mutum kahina, kamar yadda ba ta halatta ga wani mutum bayana. Ni kaina Allah ya halatta mini in shiga garin Makka da yaƙi sa'a ɗaya cikin yini.
Saboda haka garin Makka gari ne wanda yake amintacce mai daraja. Sai Allah ya rantsuwa da shi, sannan ya yi rantsuwa da kasanto Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka. Shi ne ce bi an yuhilla laka, ya halatta gare ka, fatuqatila fihi, ka yaƙi ciki. Wa qad anjaza Allahu lahu hadha alwa'd. Allah ko ya zartar ma da manzon Allah wannan alƙawari yawmal fatah, ranar da aka ci Makka. Fal jumla i'tirad, sai wagga jumla ta zama kenan wa anta hillun bi hadha albalad, gittuwa ta yi bainal muqsamu bihi wa ma udifa alaihi, tsakanin abin da aka yi rantsuwa da shi da abin da aka yi adafi kansa. To sai Allah ci gaba da rantsuwa, ya ce wa walidin, ina rantsuwa da mahaifi, shine Annabi Adamu. Allah ya rantse da Adam, wa ma walad, da abin da ya haifa, ai zuriyatahu, zuriyarsa gaba ɗaya. Wa ma, ita ma ɗin nan da aka ce wa ma walada, bi ma'ana man, tana da ma'anan man, wato wa walidin wa man walad, da mahaifi da abin da ya haifa. Wato kenan nan Allah yana rantsuwa da Annabi Adam da zuriyarsa gaba ɗayanta, muminansu da kafiransu. Wannan ita ce a fassarar da waɗansu malamai sun kai akan wannan. Amma Mujahid shi ya tai zuwa ga cewa wa walidin wa ma walad, da mahaifi shine Annabi Adam, wa ma walad, da 'ya'yan da ya haifa na daga annabawa da nagartattun bayi. Su ne Allah ke rantsuwa da su. Kenan banda waɗanda suke kafirai fajirai, domin ba su da matsayin da ya cancanta Allah ya rantsuwa da su. Shi akan haka ya fassara shi. Kuma wannan shine abin da shi Ibn Kathir ya tafi zuwa gare shi, ya ƙarfafa shi. To, Allah ya rantsuwa, menene jawabin rantsuwar?
لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Na'am. Allah ce, laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum. Ai aljinsu, jinsin mutum gaba ɗaya, fi kabad, cikin wahala yake. Ai nasabin wa shiddatin, yana cikin wahala da tsanani. Yukabidu masa'ibad duniya, mutum yana gogayya da musibbun duniya, wa shada'idil akhirah, da kuma tsanance-tsanancen lahira. An ce Allah Tabaraka wa Ta'ala bai taɓa halitta halitta mai gogayya da baƙin ciki da wahalhalun rayuwar duniya ba kamar ɗan adam. Sannan gashi kuma shine mahi raunin dukkan halittar Allah. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa ya halicci mutum cikin wahala yake. Wannan wahalar an ce tana tare da shi tun sadda yake a cikin cikin mahaifiyarsa. In yana cikin cikin mahaifiya, ga duhun da yake ciki na mahaifa, ga wahalhalu iri daban-daban. Sannan bayan haka kuma ga wahala ta haihe shi. Bayan haihuwa ta yi, sai kuma wahala ta shayar da shi. Da zaran an ce ba a shayar da shi ba, to shi kenan, tozarta za yi. Sannan bayan ana shayar da shi, zai haɗu da wahala ta hitowar haƙora ne. A wannan lokaci ya ta zawo, ya ta wahalhalu, rashe-rashen lahiya daban-daban. Sannan ga wahala ta ƙoƙarin motsar da harshe ne don ya yi magana. Sannan ga wahala ta yaye. Sannan bayan wannan kuma in ya ɗan girma kuma ga wahala ta kaciya, ga rashe-rashen lahiya, ga baƙan ciki. Sannan ga magana tura shi zuwa makaranta, wahalhalun neman ilimi da tarbiyyantar da shi. Hakanan kuma in ya girma, magana ga wahalhalun aurar da shi, yi mai aure. Sannan zai koma yana wahalhalu game da samar da 'ya'ya, in ya samu 'ya'ya wahala takalifi a kansu. Sannan ya koma wahalhalu na magana gina gida inda zai zauna da inda zai zaunar da iyali. Sannan ana nan ana ta tahiya kuma, Sannan sai tsufa ya taho, har a kai wani lokaci gwiwa ta buwaya, ƙafa ta kasa, inda ya saba tsallakawa da gaggawa da sauri, yanzu kuma sai da dabara da wahalhalu daban-daban kafin ya tsallaka wurin da ya saba wucewa a lokacin da ke da ƙurciya. Da dai musibu waɗanda yake ba a iya lissafa su. Sannan ga musibu waɗanda za su dinga sauka ga ɗan adam, ko ga kansa, ko ga iyalinsa, ko ga dukiyarsa. Sannan ga matsaloli waɗanda sun ka shahi shi kan karacen kansa. Zai wayi gari wata rana ciwon kai, wani lokaci haure ne ka ciwo, wani lokaci idanu na ciwo, wani lokaci baƙin cikin bashin da aka bi ne ya dame shi, ko kuma bashin da ya ka biya ya damu, ko zai dawo ko ba zai dawo ba. Zai yi gogayya da jarabobi a cikin dukiya da rayuwa. Wani lokaci a kama shi a ɗaure shi, wani lokaci a bashi kashi. Kai, babu wani yini da zai shuɗe face ɗan adam yana gogayya da baƙin ciki da wahala. Ana nan baya ƙara rayuwa sai kuma mutuwa ta zo. Sannan bayan ya mutu kuma a sa shi kabari, sai ga tambayan mala'iku guda biyu, ga matsatsar kabari, ga duhun kabari, sannan ga maganar tashin alkiyama, ga bijiro shi da za a yi ga Allah ta'ala. Sannan daga nan zai gane ina matabbata ta, ko aljanna ko wuta. Wannan shine halayyar da ɗan adam yake ciki. Shine laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabul insan. To sannan Allah ya ci gaba yana magana game da halayen mutum wanda ke musu game da ayoyin Allah da kangarewa ga ayoyin Allah. Ya ce, ayazunnul insan, mutum yana zato, ƙawi Quraish, mai ƙarfi daga cikin Qurayshawa, wa shine Abul Ashaddi ibn Kulda. Wani kafiri ne ake ce ma Abul Ashaddi ibn Kulda, bi quwwati, saboda ƙarhinsa. An ce shi wannan mutum, mutum ne wanda yake ya shahara game da ƙarhi, har ma saboda alfahari da tinƙaho da ƙarhin da Allah ya bashi, yakan zo ya ce a zo da fata ta wani sa bayan an heɗe, sai a aza tsakiya, ya zo ya taka ya yi tsaye, ya ce duk wanda ya jaye ni daga wannan, a ja fata, duk wanda ya gusar da ni zan bashi dinari kaza, zan bashi kaza, zan bashi kaza. Mutum 10 za su kama a yi ta jan fata har fata ta tsuntsunke, amma yana nan inda yake shi bai ɗaga ba saboda ƙarfinsa. To amma wannan ni'ima da Allah ya bashi ta ƙarhin, maimakon ya waiwaya ga wanda ya bashi ƙarhin ya gode masa, to sai ya zamanto bai yi wannan ba. Allah ya ce, to shin yana zato da wannan ƙarhin da Allah ya bashi, Allah ya ƙadira alaihi ahad, cewa babu wanda adda iko gare, ba mai iya ɗaukar fansa gare, ya yi ƙarhin kowa? Wallahu qadirun alaihi, Allah mai iko ne a kansa, kada ya rabkana da shi. Yaqulu.
يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد.
Yaqulu, yana cewa, ahlaktu, na halakar da, ala adawati Muhammadin, game da ƙiyayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na halakar da malan, dukiya, lubada, mai yawa, ai kathira, mai yawa, ba'duhu ala ba'd, sashen sa akan sashi. Wannan shine abin alfaharinsa. Yace ya halaka dukiya mai yawa, wanda bai ko kula da yadda yake kashe dukiyar ba a wajen faɗa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan saƙon da ya zo ya iya zuwa ga mutanen duniya na su kaɗaita Allah da bauta, su bi dokokinsa. To shi ko sai amfani da dukiyar da Allah ya bashi wajen faɗa da wannan kira ɗin. Kaga kenan bai godiya akan ni'ima ba. Ayahsabu, shin yana zaton, an lam yarahu ahad, cewa ba mai ganinsa ga abin da ya kai, fi ma anfaqa, dukiyar da ya kashe wajen faɗa da addinin Allah. Fa ya'lamu qadarahu, idan ya san wato gwargwadonsa, shin yana zaton cewa ba mai ganinsa? Wallahu alimun bi qadarihi, Allah ya san gwargwadon dukiyar da ya kashe. Wa annahu laysa mimma yutakatharu bihi, kuma wannan abin da yayi baya cikin abin da ake alfahari da yawansa. Wa mujazihi, Allah ko mai sakanka masa ne ala fi'lihi sayyi, ga wannan mummuna aiki da yayi. Kada ya tsammanin abin da ya kai Allah bai san shi ba. Allah yana ganin sa, yana sane da duk yawan abin da ya kashe wajen faɗa da addininsa, ya kuma san yadda ya yi. Saboda haka Allah zai sakanka masa da abin da ya yi da wannan dukiyar da aka bashi. Allah zai saka masa. Na'am.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
To shine sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juyo yana magana da shi mutum ɗin nan wanda yake ji da ƙarhinsa, yake ji da dukiyar da Allah ya bashi, amma bai waiwaya ga wanda ya bashi waɗannan abubuwa ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ke tunatar da shi akan ni'imomi daban-daban waɗanda ya masa. Sai ce, alam naj'al, ashe ba mu sanya ba, istifhamu taqrir, tambaya ce ta tabbatarwa. Ai ja'alna, mun sanya, lahu, ga shi mutum, ainaini, mun samu idanu guda biyu. Wa ya sama idanu guda biyu? Kaga Allah ne. Da su ne kake ganin duk wani abu wanda kake gani. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsago ma waɗannan idanun a lokacin kana cikin duhun mahaifa. Sannan Allah shi ne ya ƙaddara wannan farin idanun wanda da shi ne kake gani da wannan baƙin. Sai Allah ya sanya gani a cikinsu. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam wanda ya kamata ya gode ma Allah. Ni'ima gani ba ƙaramar ni'ima ba ce, wanda gani shi zai taimaka maka ga sarrafa rayuwarka da gudanar da rayuwarka yadda kake so cikin jin daɗi. Mutum bai gane wannan ni'ima sai da ya rasa ta. Saboda haka Allah yake tunatar da mutum wannan ni'ima. Allah ce, wa lisanan, ashe ba mu sanya masa harshe ba, wanda da shi ne mutum yake yin fassara abin da a cikin zuciya te. In ba da harshe ba, to shi kenan sai ka zauna ka dawwama ba wanda ya sa abin da kake so da abin da baka so, ko kuma abin da kake son ka bayyana ma mutane baka da shi. Amma abin da a cikin rayuwarka sai Allah ya sama harshe wanda shi harshen zai bayana abin da kake nihi. Wannan ni'ima ce wadda Allah ya maka. Wa shafatayn, kuma Allah ya sanya maka laɓɓa, wato ya baka leɓe guda biyu, wanda da su ne kake suturcewa haƙoran da Allah ya sama guda 32 cikin baki. Idan Allah ya ma haƙoran na haka na, sai Allah ya raba ka da leɓen sama da na ƙasa, kayi muni. Amma sai Allah ya baka waɗannan laɓɓa. Bayan wannan kuma, da laɓɓa ɗin nan ne kake samun damar cin, riƙe abinci in za ka ci abinci ko abin sha, da laɓɓa ɗin nan ne. Wasu kalmomi da wasu haruffa ba su iya bayyana sai da laɓɓa ɗin nan. Duk Allah ya sa maka wannan. Hatta da busa wani abu, ko wani haki ya taɓe ka, ko wani ƙwaro, ko kuma kana son ka hura wuta, duk da laɓɓa ake. In babu leɓo, babu yadda za a yi a hura. Wayannan ni'imomi duka Allah ne ya maka su. Ashe ba mu sa ma wannan ba. Wa hadainahu najdain, sannan muka shiryar da shi mutum annajadaini, hanya biyu, wato muka bayyana masa. Ai bayyana lahu, mun yi ma shi mutum bayanin ɗariƙai alkhairi wa sharri, hanyoyi biyu na alkhairi da hanya ta sharri. Allah gwada maka ga hanya ta ƙwarai, ga hanya wadda ba ta ƙwarai ba, kamar yadda Allah ya ce, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mu mun bayyana ma mutum hanya ta ƙwarai, ƙwaya guda wadda a ta daidai ita ce hanyar musulunci, ko dai ya gode ma Allah ko kuma ya zama mai kafircewa. Allah ya gwada ma mutum waɗannan guda biyu, ga hanyar alkhairi Allah ce ka shiga don za ka samu alkhairin duniya da lahira. Ga hanya wadda ba ta ƙwarai ba, ka nisance ta domin za ta kai ka ga wahala duniyarka da lahirarka. Allah duk ya maka waɗannan bayanai ta hanyar aiko manzanni da kuma hanyar hankali da Allah ya sanya maka da basira don ka bambanta tsakanin al'amura. Na'am.
فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Allah ya ce shi wancan da ke tinƙaho da dukiya da ƙarfi da Allah ya bashi, Bayan ya lissafa mai waɗancan ni'imomi da ya masa waɗanda suka cancanta su ja hankalinsa zuwa ga komawa ga Allah da imani da Allah, sai Allah ya ce masa falaqata hamal aqaba. Dan mi da bai shiga aqaba ba? Dan mi da bai shiga ba? A asalin aqaba ita ce hanya wadda ke tsakanin duwatsu mai wahalar shiga, ita ce al'aqaba. To a nan abin da ake nihi da shi kinaya ne zuwa ga yaƙi da rayuwarka, da azata akan hanya ta gaskiya, da sadaukar da dukan abin da Allah ya mallaka maka cikin abin da zai jawo maka yarda Ubangiji. Cewa dan mi da bai yi ayyuka na ƙwarai ba, ya yaƙi rayuwarsa, ya yaƙi shaiɗan, shine falaqata hamal aqaba. Ai jawazaha, dan mi da bai tsallaka ita aqaba din ba. Wa ma adaraka, mi ya sanar da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kai mai sauraron Alqur'ani, mal aqaba, menene aqaba? Allati yaqtahimuha, wadda zai shiga ya kutsa ta ya tsallaka ta. Ta'zimun li sha'aniha, wannan girmamawa ne ga lamarin ita al-aqaba. Wal jumla, wannan jumla da aka ce wa ma adraka mal aqaba, i'tirad, gittawa ta yi. Wa bayyana sababa jawaziha, sannan sai ya yi bayanin yadda za a yi, dalilin zai sa a tsallaka ita aqaba, bi kauli, sai Allah ya ce ga wanda za a yi. Idan kana son yadda za a yi a tsallaka aqaba ɗin nan, sai Allah ya ce fakku raqaba, fansar wuya, wato ita ce bawa ko baiwa. Yana cikin ƙangin bauta, to ka je ka sa dukiya ka sawo shi, ka ‘yanta shi. Wannan shine tsallaka aƙaba. Yana daga cikin ayyuka na alkhairi, kamar da tabbata a hadisi, duk wanda ya ‘yanto bawa ko baiwa ya mayar da su ‘ya'ya, to shi ko sun zama fansa gare shi daga shiga wuta ranar alkiyama. To aka ce dan me da bai irin wannan aiki ba? Minar riƙi, daga bauta, bi an a'taƙaha, ya zan ya ‘yanta ta, kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiq ya yi radiyallahu anhu, tare da imaninsa da Allah, shine wanda ya sai Bilal a hannun Umayya. Suna azabtar da shi, suna gallaza masa azaba iri daban-daban. Sayyidina Abubakar ya bi ya gane shi ana azabtar da shi, ya ce, "Umayya, ba za ka ji tsoron Allah ba ga wannan miskini?" Ya ce, "Ai kuna ɓata min shi. In kana iyawa, ka zo ka kuɓutar da shi daga halin da yake ciki." Daga ƙarshe ya ce, "To nawa kuɗinsa?" Ya sa kuɗi, ya ce, "Ko nawa ne?" Sayyidina Abubakar ya fitar da kuɗinsa ya sai Bilal, sannan ya ‘yanta shi ya koma ɗa a cikin musulunci. To wannan Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, surar da ke tafe wadda za mu karantawa, wanda ya ce, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa sawfa yarda." Sayyidina Abubakar dukiya da ɗauka ya sai wannan bawa ya ‘yanta shi da ire-irensa, babu wani wanda adda wata ni'ima wadda Sayyidina Abubakar yake nan sama sakamako daga wajensa. Abubakar ya yi wannan ne don neman yardar Ubangiji, kuma an ce da sannu zai yarda da abin da Allah zai masa. To aka ce shi mutum dan mi da bai tsallaka aƙaba ba ta hanyar sayan bawa ko baiwa ya ‘yanta ta, au it'am, ko ciyar da abinci, fi yaumin, cikin yini, zi masghaba, ma'abucin yunwa, ai maja'a, yunwa. Lokacin da ake tsananin yunwa, ya zamanto ka sai abinci ka raba shi zuwa ga waɗanda an mabukata, don me mutum bai haka ba? Wannan yana cikin ayyuka na alkhairi waɗanda ake so. A lokacin Sayyidina Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu yana halifa, a zamanin Sayyidina Umar, an yi wata yunwa mai tsanani wadda ta addabi mutanen Madina, aka shiga cikin wani hali. Mutane suka zo suka taru, suka zo gidan Sayyidina Umar cewa ga halin da ake ciki. Ya ce, "Ku je ku yi haƙuri, Allah zai yaye." Shikenan, sai ga ayari ya taho daga Sham ɗauke da alkama da sha'ir Da sauran dai abubuwa na girke-girke na abinci a sama raƙumi 1000 aka taho da su a cikin garin Madina. Don manya-manyan diloli, manya-manyan 'yan kasuwan Madina, kowa ya zo ƙofar gidan Sayyidina Usman ɗan Affan radiyallahu anhu. Suna niyyar ya sayan masu da sauƙi don su ma su sayan ma mutanen Madina da sauƙi. Suka zo suka sallama masa. Ya ce, "Me ya kawo ku?" Suka ce, "To, mun ji labarin ga abincin da ya zo, muna son ka sayan muna don mu sayar da shi da sauƙi ga mutanen Madina." Sayyidina Usman ya ce, "To, mi a ribar da za ku bani?" Suka ce, "Duk abin da ka sau dirhami 1, mun ƙara maka wani sama gare shi." Sai ce, "To, wasu sun sayi fiye da kun ka sayi." Suka ce, "To, mun baka dirhami 5 riba sama wa da ka sau." Ya ce, "To, wasu sun zo sun sayi fiye da kun ka sayi." Suka ce, "To, mu kan ba mu san wasu ba a birnin Madina, wasu 'yan kasuwa waɗanda sun ka wuce mu. Su wane ne sun ka taho sun ka sayi abincin ga naka fiye da wanda mun ka sayi?" Ya ce, "Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya zo da abu guda yana da 10 irinsa. Ko kuna da ƙari?" Sun ka ce, "A ba mu da." Ya ce, "To, ina sanar da ku duk abincin nan da duk abin da suka ɗauko gaba ɗaya, na sanya shi sadaka ga dukkan talaka musulmi na garin Madina." Da wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yabi Sayyidina Usman, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe shi, ya ce, "Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau." Duk abin da Usman ya bayan yau, to ba zai cutar da shi ba. To, wannan yana cikin ayyuka na alkhairi waɗanda ake so. An keɓance ciyarwa lokacin yunwa da ambato, saboda wannan lokacin ciyarwa ta hi wuya. A bisa ga ya zan kowa yana ƙosashe ne, sadda ake da buƙatar abincin, to shi yasa Allah ya ambaci cewa au it'amu fi yawmin zi masgaba. Yatiman.
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Yatiman, ya ciyar da wannan abinci ga wanda yake maraya, za maƙaraba, wanda yake ma'abucin zumunta, ai ƙarabatan zumunta. Wato nan kun ga aka fara gabatar da maganan ciyar da abin nan maraya, saboda maraya yana cikin tsananin buƙata kuma shine mahi rauni. Abin da ake ce maraya a shari'a shine mutumin da ubansa ya rasu yana ɗan ƙarami bai balaga ba, to shi ake ce ma maraya. Amma ko da uba ne ya mutu, idan ya zan ya riga ya balaga, to shi ba maraya ba ne. Sai dai in za a sa shi cikin wani kaso na talakawa ko miskinai. Amma dai hakikanin maraya shi ne wanda ubansa ya mutu yana da rayuwa bai balaga ba, to shi ake ce ma maraya. Haka kuma don mutum mahaifiya ta rasu, in dai ubansa na nan, to ba maraya ba ne. Wannan shi ai maraya ga shari'a. To nan aka ce ciyar da maraya, kuma marayan ga za maƙaraba, wanda an ma'abucin kusantarka. Kaga ya tara haƙoƙa biyu, gashi maraya, gashi kuma ga zumunta. Aw miskinan, ko kuma mabuƙaci, za mataraba, ma'abucin turɓaya. Ai lusuqun biturab, wanda yake ɗamfare liƙe can ga ƙasa, li faƙari, saboda talaucinsa. Wannan kinaya ne ga cewa saboda tsananin talaucinsa, shi bai ma zaɓin wurin da yaka zama, da inda zo faɗuwa yake zauna te. Ko kuma mutum ne wanda yake yashi akan hanya, ba abin da zai kare shi daga ƙura, saboda tsananin talaucinsa yana da buƙata zuwa ga taimakon al'umma. To ya zamanto ka ciyar da wannan. Wa fi qira'atin badalul fi'laini masdarani marfu'ani mudaf al-awwal li raqabatin wa yanawwanu thani fa yuqaddaru qabla al-aqaba iqtiham wal qira'ati al-mazkura bayanuhu. Bayan wannan,
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة.
To, wannan Allah zai nuna mana mahimmancin imani. Waccan cewa da an kai ka ‘yanta bauya ko bawa, ko ka ciyar da abinci a lokacin yunwa, Wato maraya ko kuma wato ɗan uwan zumunta ko kuma wani mabukaci. To duk waɗancan ayyuka na alkhairi da an ka gabatar, an ka ce summa kana, sannan ya zama. Adafin ala iktahama, adafi ne ga iktahama da an ka ce falaqtahamal aqaba. Wa summa, ita summa ɗin nan littartibi zikiri, don jeranta aka kawo ta. Wal ma'ana, abin da ma'ana aya, kana waqatal iktiham, sai ya zama lokacin da ya kutsa ma Aqaba waɗanga ayyuka na alkhairi, sannan ya zama minal ladina amanu, cikin masu imani. Kenan sharaɗin karɓa waɗancan ayyuka imani da Allah. Duk aikin da ka yi, komi ingancinsa, komi kyawansa a duniya, in babu imani ya zama aikin banza. Ba za ka bar duniya ba sai Allah ya biya ka. Don me? Don lahira ba ka da sakamako. Sharaɗin samun sakamako lahira imani da Allah. Shi ne ya ce summa kana minal ladina amanu. Sannan ya kasance daga waɗanda suka yi imani, wa tawasau, suka wa juna wasici. Ay ausa ba'dhum ba'dan, sashen su ya wa sashe wasici bis sabri, da hankuri, ala ta'ati, akan yi ma Allah biyayya, wa anil ma'asiya, da kuma hankuri ga barin saba ma Allah. Domin ba mai iya bin Allah sai ya hankuri. Azumi yanzu ɗa'a ce ga Allah. In ba da hankuri ba, da ɗaure zuciya, da yarda da Allah, da bin Allah, ba za ka iya yin shi ba. Amma yana karantar da kai yadda za ka reni kanka akan bin dokokin Allah. In kana iya hana rayuwarka tsawon kwana 30, ka ƙi ci, ka ƙi sha, duk wani abu da Allah ce ba a yi na saduwa da iyali da makamantansu, duk ka ƙaurace masa, to wannan zai rene ka akan rinjaye duk sauran wasu ayyuka na ɓanna waɗanda Allah ya ce ba ya so. Su ma in ka bi su akan haka, sai ka rinjaye rayuwarka. To wannan ba za ka iya bin wannan ɗa'a ba sai ta hanyar hankuri. Haka nan kuma barin sabon Allah sai mutum ya yi hankuri. Rayuwa tana karkata ga abin da ke alfasha ne. Tana son ta ji daɗi, tana son ta yi zina, tana son ta yi kaza, tana son ta yi kaza. Amma ka yi haƙuri tun da Allah ce ka a yi, to ka daina wannan abin. To shine wa tawasau bis sabr. Suka wa juna wasici da hankuri akan abi Allah da haƙuri akan barin saba ma Allah. Wa tawasau, kuma suka wa juna wasici bil marhama, da tausayin bayin Allah. Ay ar-rahmatu alal khalq, ya zama ana rahama da tausayi ga halittar Allah. To sai in ya tara tsakanin waɗanga abubuwa, to sannan waɗancan ayyuka za su amfane shi. Allah ce ula'ika, waɗancan al-mawsufuna, waɗanda aka sifaita bi hazihi sifati, da waɗannan sifofi da na gabata, ashabul maimana, su ne ‘yan dama, waɗanda za a ba littafi da hannun dama. Allah ka sa mu cikin su.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
To bayan da Allah ya ambaci masu imani da abin da ya masu tanadi, sai kuma ya juyo ga su waɗanda sun ka kafirce ma Allah. Allah ce walladina kafaru, kuma waɗannan da sun ka kafirce, bi ayatina, da ayoyinmu waɗanda muka saukar ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi sallama, hum, su ashabul mash'ama, su ne ‘yan hagu. Ay ashimal, waɗanda za a ba littafi ta hannun hagu. Allah tsare mu. Alaihim narun mu'sada, wuta tana a kansu wadda take abi kullewa. Bil hamzati, an karanta alaihim narun mu'sada, wal wawi badaluhu, an karanta shi alaihim narun musada, mutbaqa, wato wadda take abi kullewa gare su, za su shiga ba su hita, in sun shiga ciki har abada, azaba ba ta yankewa, sannan ba rayuwa ta ƙwarai, sannan ba mutuwa. Allah ya tsare mu. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Allah ka ba mu albarkar Alƙur'ani. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama mai ceto gare mu. Abinda muka karanta daidai ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Suratu Shams. Wannan sura ana kiranta Suratu Shams. Makkiyatun, an saukar da ita ne a garin Makka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya 15 aya. Sura tana da ayoyi guda 15. Abinda wannan sura take karantarwa, wato kamar surar da ta gabata ne, tabbatar da kaɗaitar Allah da cancanta bauta masa, da kuma tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma gaskiya Alƙur'ani, da kuma tabbatar da tayarwa bayan mutuwa, da kuma ba da sakamako, waɗansu zuwa aljanna, Allah ka sa mu ciki, waɗansu kuma zuwa wuta, Allah ka tsare mu. Sura mai girma ta fara da rantsuwa da waɗansu halittu daga cikin halittun Ubangiji wajen kamar guda bakwai. Sura ta san ta bayyanar da jawabin rantsuwar cewa duk wanda ya tsalkake rayuwa ta yi daga zunubai da kafirci, to wannan mutum ya rabanta. Amma wanda ya zamanto ya turbuɗe ita zuciyar shi ko rayuwar shi, ya ɓoye ta da ayyuka na kafirci, sabon Allah, to wannan ya taɓe, ya yi hasara. Allah ce, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Bayan wannan sura mai girma ta zo da bayanin wato kissa wanda ya tsalkake rayuwar tashi da kuma wanda ya turbuɗe rayuwar tashi. Wanda ya tsalkake rayuwa, Allah ya ba misali da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, manzon da Allah ya aiko zuwa ga Samudawa. Allah tabaraka wa ta'ala ce, "Kazzabat Samudu bi tagwaha." Su wane ne kuma inda turbuɗe rayuwar ba su tsalkake ta ba? Su ne ƙabila da aka turo shi zuwa gare ta, su ne Samudawa. Suka ƙaryatar da Allah, suka ƙaryatar da manzon Allah Annabi Salih. Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Wannan dan ya zama sace zuciya da ban hankuri ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama dangane da abin da ya kasance na haɗuwa da shi da ƙaryatawa da izgili da kafiran lokacinsa, cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri, ba kai ne manzo na farko ba wanda ya zo da wannan saƙo aka ƙaryata shi. An yi manzanni da dama kafin kai. Ka yi duba zuwa ga manzonmu Annabi Salih da muka aiko ga Samudawa, ga irin yadda ya da su, ga irin yadda suka yi da shi, amma daga ƙarshe muka kama su, muka halaka su, muka taimaki Annabi Salih. To ka yi haƙuri, kai ma yadda muka ba Salihu nasara taimako, kai ma za ka samu irin wannan taimako. Wannan kuma ya zama ƙara ƙarfafa ga masu kira zuwa ga hanyar Allah cewa su jajirce, su yi haƙuri, su ci gaba da aikin da suke yi, Allah zai ba su nasara, zai ba su taimako, kamar yadda za mu ji a cikin wannan sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi wa duhaha. Ina rantsuwa da rana, wa duhaha, da haskenta, ita hasken rana. An ce nan abin da hikima game da rantsuwar da Allah ya yi game da rana, cewa duk duniya gaba ɗaya lokacin da rana ta faɗi, to mutane haka suke kamar matacci, kowa kamar ya mutu. Amma idan sahiya ta bayyana, sai su zama wato rayayyu, domin a nan lokaci kowa zai tashi ya je wajen harkokinsa. Wannan ya je wajen farauta te, wannan ya je gona, wannan ya je ofis, wannan ya je ga sunan kowa wurin harkar shi. Saboda haka sai zama kenan lokacin faɗuwar rana kamar mutane sun shiga halin mutuwa. Lokacin bayyana asuba kamar sun shiga hali na rayuwa kenan. Rayuwa tana kammala lokacin hantsi, sadda rana ta bullo. To wannan halayya Sadda rana take faɗuwa ta yi kama da halayen alƙiyama, sadda mutane suka mutu. Shi ko lokacin da haske yake bayyana ya yi kama da tabbatar 'yan aljanna a cikin aljanna. To shi na sa a nan Allah ya rantsuwa da wannan, wato ishara zuwa ga kashewa da kuma tayarwa bayan mutuwa. Ya ce wa shamsi wa duhaha, ina rantsuwa da rana da kuma haskenta. Wal qamari, kuma ina rantsuwa da wata, idza talaha, idan ya biyo rana, ai tabi'aha, ya biyo rana, ɗali'an, yana mai bulluwa, inda gurubiha, lokacin faɗuwarta. Wannan malamai sun ce yana faruwa a cikin kashi ɗaya na wata na farko, wato daga 1 ga wata har zuwa 15 ga wata. Za ka ga cewa rana na faɗuwa, shi ko wata na bullowa. To wannan Allah yana rantsuwa da wata a lokacin da ya biyo rana, wato bayan rana ta faɗi, shi ko sai ya biyo bayanta da haskensa, ya haskaka duniya badalin hasken rana wanda ya zai ya riga ya gushe. Wan nahari, ina rantsuwa da yini, idza jallaha, idan ya bayyanar da ita, wato ya kware ta, birtifa'ihi, da ɗaukakuwarta, da ɗaukakuwarsa, idan yini ya ɗaukako, to Allah yana rantsuwa da wannan. Wallaili, ina rantsuwa da dare, idza yaghshaha, a lokacin da yake lulluɓe ta, ay yughattiha, ke lulluɓe ta, bi zulmatihi, da duhunsa. Wa idza fi thalatha, su idza ɗin nan ga a wuri uku, li mujarradin zarfiyya, saboda zaman su zarfu ne, wal amil fiha fi'lul qasam. Was sama'i, ina rantsuwa da sama, wa ma banaha, da wanda ya gina sama. Wato kenan Allah nan yana rantsuwa da kansa, ya rantse da sama, ya rantse da zatinsa. Wal ard, ina rantsuwa da ƙasa, wa ma tahaha, da wanda ya shimfiɗa ƙasa. Wato shi ya rantse da kansa kuma ya rantse da ainihin halittarsa, ita ce ƙasa. Ai basataha, wanda ya shimfiɗa ƙasa bisa ga huskar ruwa. Domin ita wannan ƙasa da muke samanta gaba ɗaya dukkanta saman ruwa take. Ruwa suke ɗauke da ita. Wannan tana tsaye ne, tana gudana ne da ƙudurar Allah. In ba haka ba, ƙasa an kasa ta a ruwa narkewa take yi. Amma kuma da ikon Allah, da ƙarfin ikonsa, ya zamanto ya riƙe ƙasa ɗin duk da tana a saman ruwa, su kuma ruwan suna a saman iska. Wa nafsin, ina rantsuwa da rayuwa, bi ma'ana nufus, an zo da shi nakira wannan don ya nuna yawa, wato da rayuwa, wa ma sawwaha, da wanda ya daidaita ita rayuwar, wato wanda ya daidaita ita rayuwar fil khilqa, ga halitta. Wa ma fi salasa masdariya, ita ma ɗin nan wuri uku masdari ta, au ko kuma bi ma'ana man, tana da ma'anan man. Shine sa muka fassara was sama'i wa ma banaha, muka ɗauke shi wa man banaha. Wal ardi wa ma tahaha, shine wa man tahaha. Wa nafsin wa ma sawaha, ay wa man sawaha. Fa alhamaha, Allah ya cusa ma ita rai ɗin, fujuraha, fajircinta, wa taqwaha, da jin tsoronta. Menene fa alhamaha? Ay bayyana laha, Allah ya mata bayanin ɗariƙai da khairi wa sharri, hanyoyi guda biyu, wannan hanya ta alheri ce, wannan hanya ce ta sharri. Allah duk ya ma rayuwa bayanin haka. Asalin ilhami shine Allah ya cusa ma wani abu a cikin rayuwa wanda za ka ji ka natsu da abin nan da Allah ya cusa ma cewa haka yake, ka samu natsuwa game da shi, ne asalin ilhami. Amma nan abin da yake ni da fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, yana nihin ya bayyana mata ita rayuwa hanya ta alheri da kuma hanya wadda a ta sharri. Wa akhara taqwa, na Allah ya jinkirtar da taqwa, ya ce wa taqwaha ri'ayatan, don kiyayewa, li ru'usil ayi, ga kanun ayoyi. Don inda ya ce fa alhamaha taqwaha fujuraha, aya ba za ta sha daɗi ba. Amma sai aka kawo takawa a ƙarshe domin kiyayewa ƙarshen ayoyi. Wa jawabul qasami, abin da an jawabin rantsuwa gashi nan.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Qad aflaha, haƙiƙa ya rabbanta, huzifa minhu lam, an shahe lamu gare shi da dulil kalami, maimakon a ce laqad aflaha. Man zakkaha, duk wanda ya tsalkake ta ya rabbanta, ai tahharaha, ya tsalkake ta mina zunubi, daga zunubai. Wannan kun ga yana magana akan yadda mutum zai tarbiyyantar da rayuwar shi, ya tsalkake ita rayuwar, ya yi ƙoƙarin cirotan da a cikin zukata na riya da girman kai da hasada, duk ya yi ƙoƙari ya raba rayuwar shi da shi, a yayyaƙe ta, ya zan duk abin da zai yi ko duk abin da zai faɗi ya don Allah. Sannan kuma ya ƙasƙantar da kansa, ya ɗauki kansa ba kowa ba, ya ga kowane mutum yana da daraja, kamar yadda manzo Allah ke cewa Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa fi ayuni nas kabira. Allah ka sanya ni a cikin idaniyata in ga kaina ɗan ƙarami, ni ba kowa nake ba, amma a idanun mutane ya zama ni babban mutum ne. Kowa na gani na da girma, amma ni ban kallon kaina mai girma. Wannan shine kaga tawadu, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba, sannan ka ɗebe ma kanka jiyewa da hasadar ni'imar da Allah ya wa wani, kai ta fatan gushewarta. Duk wanda yana cikin cirotan zukata. To kad aflaha man zakkaha, ita ran wanda duk ya tsalkake ta ya rabbanta. Wa qad khaba man dassaha, amma wanda ya turbuɗe ta hakika ya taɓe, ai akhfaha, ya ɓoye ta bil ma'asiya, da sabo. Wa asluhu, asalinsa dassasaha, ubdilat sinu thaniya alifan, aka musanya sinu ta biyu an kamar ta alif takhfifan, sai an ce dassaha maimakon dassasaha. Na'am.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin cewa wanda duk ya tsalkake rayuwarsa ya rabbanta, kuma wanda ya turbuɗe ta da ayyukan sabo da kafirci, wannan ya tuzarta, ya yi hasara. To sannan sai Allah ya biyo mana da kissar wanda ya tsalkake rayuwar da wanda kuma ya turbuɗe ta. Sai ce kazzabat samud, samudawa sun ƙaryatar, rasulaha, ta ƙaryatar da manzanta, salihan, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, ta ƙaryatar da shi. Annabi Salihu ya zo yana kiran mutanensa zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da bin dokokinsa sau da ƙafa, wanda in suka yi wannan to su ne za su rabauta su arzuta duniyarsu da lahirarsu. Amma ba su yi imani ba, suka ƙaryatar da Annabi Salihu. To shine Allah ke ba mu labari nan cewa samuda sun ƙaryatar bi tsagawaha, da wuce iyakarta, ai bi sabi tsuyaniya, saboda tsananin wuce iyakarta. Maimakon su tsalkake rayuwarsu, to su ba su tsalkake ba. Idin ba'atha ashqaha, a lokacin da mahi rashin arzikin wannan ƙabila ya zabura, ai asar ai gaugawa. Wasu muhu suna ne Ƙudaru ibn Salif, ana ce mai Ƙudaru ɗan Salif. Shi ne ya gaggawa ila ƙarin naƙa ga soke taguwa gare zahun, amma da yadda su duk mutanen garin, babba da ƙarami, mawadaci da matalauci, namiji da mace, kowa ya goyi baya akan a soke taguwar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ba sa ashqaha, wanda an mahi arzikin, tunda shi ya mubashara, shi ya gogayya da soke taguwar domin sa da ƙahunta yi. To lokacin da ya zabura ya tahi zuwa ga wannan taguwa, faqala lahum rasulullah.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
To sai mu tsaya.
فكذبوه فعقروها.
La'akari da lokaci ya, insha Allahu, a nan za mu dakata. A gobe idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yahe muna. Allah ka yi mana jagora ga dukkan al'amuranmu, ka sa Alƙur'ani ya zama mai ceto gare mu a ranar alkiyama. Waɗannan kwanuka da suka rage masu albarka, waɗanda ake raja'in samun Lailatul Qadr a ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka yi mana muwafaka da dacewa da wannan dare, kuma Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, ka gafarta malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma waɗanda kake ‘yantawa cikin wannan wata mai albarka tun daga farko har zuwa ƙarshe, Allah ka sa muna ciki. Allah ka yahe muna, ka yi mana ƙarshe mai kyau. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.